An ce ka ce.
Da alamu dai tsuguna bata gama karewa a shugabancin majalisar jihar Iko ba, domin ko duk da tuge tsohon shugaban majalisar ya ja wata sabuwar tawaga wannan rana, amma kuma 'yan masa huɗu ne suka mara mai baya kuma ya yi shugabanci majalisar. Yayin 36 da suka tirje mai suka koma gefe suna masu cewa gaskiya ba su gane ba, har ma suna cewa idan jam'iyyar APC take so ta yi musu karfa karfa, ya kamata ta zube musu bayani kowa na gani. Ita kuwa Sanata Natashan jihar Kogin da shugaban majalisa ya so ya watsa mata kasa ido bara ce tana gaya wa duniya cewa ta ji ana yunkurin buga bincike a kanta, amma ya kamata ta gaya wa duniyar cewa za ta tona asirin da kowa zai yi mamakin abin da zai faru.
Bi bayan taron kwamitin zartarwa jam'iyyar APC da ya gudana a fadar Aso Rock ya sanya gamayyar jam'iyyar tare ƙasa ta CPP ta bulla. Tana tabbatar da cewa ba za ta lamunci tattaga kuɗin Najeriya ana kashewa jam'iyyar APC ba. Sai dai tun aka ji APC tana girke dalilai da suka sanya ba ta yi taron kwamitin zartarwar nata ba ma sai yanzu.
Ana ci gaba da samun ƙara kaburin kuɗaɗen shigan da gwamnatocin Najeriya ke rabawa duk watan duniya. Da aka ga karan farko gwamnatocin sun raba kuɗin da suka kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan biyu. Sai dai kuma wannan bai hana kangi Bankin Duniya na gaya wa duniya cewa zai ƙara dunkulo wasu damasheren damun bashi ya dankara wa Najeriya ba. A jihar Kano kuwa cikukuyar cunar juna ce ke ƙara ɓallewa cikin jam'iyyar NNPP da ɓangarori biyu suka karta layi da juna.
NNPP mai kwando da kayan marmari, ai ita kanta ta kashe auren da ta ɗauka tsakanin ita da Kwankwasiya. Saboda haka shi Dungurawa a matsayinsa ma na waye ne izo ike cewa ya kori waɗansu?
Ai Masa'udu abin a jajanta masa ne. Ai mu ba mu san ma ranar da yazo ya ce ya shiga wata jam'iyya mai kayan daɗi ba, a ina mai kayan daɗin take? Ai an gama da ita.
A ci gaba da fafutukar yakacaci da rashawa da hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC take, shugabanta Olukayo da yake zargin ƙasashen duniya da cewa suna zuwa Nigeria domin rena 'yan taratsi da masu aikata laifukan ta'ammalin kuɗaɗe. Da shi ko a gefe guda jagoran hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya na tabbatarwa da ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma cewa za fa su yi dukkanin mai yiwuwa na zuba ilmoma da suke da shi hukumar shirya zaɓen wa hukumomin zaɓuka na ƙasashen.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3954 a daidai lokacin da ake ci gaba da kwarmata kwarmatan kwashe kafar 'yan Najeriya da ake akan maganar wutar lantarkin da ake ganin ba wutar sai tsabar tsada. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya cewa ganin yadda suke nokewa sun ki shiga tsarin nan na Band A, wanda shine yafi tsananin tsada a wutar lantarkin Najeriya, to za ta leƙa 'yan Band B da C ta gani in ma dai ta lafta musu kuɗi su ma, ko kuma ta tattage ta tura su cikin Band N. Da ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya Mr. Adebayo Adelabu ya bula wannan rana ta Alhamis, yana tabbatar da mahalarta wani taro a babban birnin tarayya Abuja cewa leƙawan bayan nufin wai lalle a lafta kuɗi ba ne ƙari, amma dai dole a daidaita sahu domin waɗanda ya kamata su tsallaka Band A don su biya kuɗi masu kaurin da wutar lantarkin za ta ƙara kaburi sun noke sun tsaya a Band B da C. Saboda haka dole a leƙa waɗancan tsagi biyu na wutar lantarkin domin tabbatar da an tattara mutane da yawa a tsagin farko. A gefe guda kuma ministan ya waiwayi adadin 'yan Najeriya da suka ƙi saka mitar wutar lantarkin da za a rinka sanin adadin wutar da suka sha kullum kwanan duniya. Yana mai cewa yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gano adadin 'yan Najeriya da ke ƙara ƙaruwa waɗanda suke gujewa mita yana kawo barazana na samar da kuɗaɗe isassun da za a samar da wutar lantarki a wannan ƙasa. Da ya ce yanzu dai akwai Akalla gidaje miliyan 60 'yan Najeriya da babu mita kawai kwankwada wuta suke kai tsaye. Da ya ce wannan ne dalilin da ya sa gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin ganin an shigo da mitocin da akalla dai za a shayar da adadin mutanen da ke neman mitar. Ta da kowane gida kawai za a samu mita wutar lantarkin kawai iya kuɗin ka iya shagalin ka kenan. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji ƙungiyoyin kwadago na gunkuni game da irin abubuwan da suka ce suna faruwa na zabtare musu kuɗi da kuma jinkirin biyan albashin da suka ce an fara ne tun a watan 12n bara. Ƙungiyoyin kwadagon sun ce yanzu dai akwai ma'aikata da dama a shekarar bara waɗanda a watan 12 suka gabza karo da irin zabtar da aka dinga yau albashi, suka dinga kokawa aka ce na'ura ce. Amma da aka zo watan Janairu sai aka ƙara maimaitawa inda aka ƙara gabje kuɗin wasu waɗanda za a biya su albashi, musamman dai a gwamnatin tarayya. Wasu kuma ba a biya su albashin ba har aka shigo watan biyun, da wannan kuma wani sabon jinkirin jan kafa ne da ke ƙara lalata karsashin ma'aikata, wanda wasu daga cikin ma'aikatan da suka tattauna da wata kafar jaridar yanar gizon da suka ce ba za su faɗi sunayensu ba kada a tozarta su, suka ce a gaskiya sun fara tattauna domin tabbatar da sun yi togaciya ga gwamnatin tarayya, domin idan ta ci gaba da irin wannan noke ko sassare musu albashi ko kin biya da wuri, to za ta gabza karo da tasgaran da kowa ma ba zai ji da daɗi a wannan ƙasa ba. Mai yiwa rashin jin daɗin kuma na abubuwan da ke faruwa bayan ya bar gwamnati a jihar Kaduna ya sa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmed El Rufa'i ya ɗare dandalin Twitter da ke tabbatar da duniya cewa a gaskiya dole ne ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya baro-baro gaskiya cewa abin da ke faruwa na ci gaba da sace mutane a wasu sassan jihar Kaduna fa yana da alaka da haɗa bakin da El Rufa'in ya ce yana ganin an yi tsakanin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawarar harkokin tsarkake tsamin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, wajen yin afuwa ga 'yan bindigan. Da cewar Malam Nasiru Ahmed Rufa'in da ya ɗare a dandalin shi na Twitter, ya zama wajibi ya gaya wa duniya cewa ma damar 'yan bindiga za su tafka barna a yafe musu ko kuma su nemi diyya gwamnati ta biya. Za su ci gaba da tafka ta'annatin da ya ce kwanan nan da za ka ji an ƙara karɓo su kamar inda aka yi a kwanakin baya, inda ake tattaro mutanen da aka sace a kaiwa Malam Nuhu Ribadu, shi kuma ya danka wa Malam Uba Sani a yi hotuna a nuna wa duniya. Da ya ce wannan ba nasara ba ce, kawai ƙara wa 'yan bindiga ƙarfi ne domin suna siyo makamai. Makaman kuma amma na karya 'yan adawa shine aka ji tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya tare Najeriya Farfesa Usman Yusuf da aka kama yana gaya wa duniya jim kaɗan bayan ba da dama a ba da belin cewa ya gani kuru-kuru. Yana mai cewa kama shi na da alamomin tambaya da dama. Alhamis nan ne dama aka ji alkaliyar wata babbar kotun tare Najeriya Chinyere Nwochukwu na gaya wa duniya cewa ta ba da dama a ba da belin Farfesa Usman Yusuf, kuma da zaran ya cika ka'idojin da aka shimfiɗa ta ce to a sallame shi a sake shi ga gidan jarun na Kuje.
Na Najeriya da ya hangi Farfesa Usmanu ya samu sa'ida Alhamis ɗin nan. Kotu ta ba da beli na yi bayan kikikaka da aka yi ta yi kan cewa fa ya ja kaya lokacin yana riƙe da gidauniyar nan ta samar da lafiya kyauta wa ma'aikata da sauran 'yan Najeriya. Ta yi dama dai kawai matsin lamba ake so a yi mar da tauna tsakuwa domin samun ya yi shiru ya daina soke-soken sukan lamirin gwamnati daɗa. To ɗan Najeriya ya ce farfesa za ka yi gum ko kuwa za a ci gaba da aiki inda aka tsaya? Domin dai duk mai fafutuka na ya kakai ya kakai da ya kwakin al'umma ba bari yake ba, yake kamar yana yi a ƙashen kashe a gawa gari ya waya. Da Najeriya ya ce gwamnatin shugaba Tinubu fa tana yin ta. Daga zaran ka matsa mata lamba yanzu nan a shaƙe ka a maci. A je aje gaban kuliya ba da beli ma ya zamo sai an yi da kyat duk dan ayi gumgumgum da baka. A daina sukan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu nan daɗa. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce? Ba Najeriya dai dama ya samu a kundin tsarin mulkin 1999 cewa ya suka mai ma'ana ga gwamnati ma dama ya ga cewa tana neman yin yamma. Amma dai ta shugaba Tinubu ba ta muradi, in ji ɗan Najeriya. Lokaci kuma zai nuna. Ba Najeriya yana da matakin ɗauka. Amma dai dako sai 2027 idan Jalla ya kai rai. Jiki magayi dai daɗan jiɗan Najeriya.
Da karamar hukumar Zariyan shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin 'yan siyasan yankin Ahmad Falala ne ya fallo a guje. Yana mai cewa dole ne dai kawai ya yaba shugaban karamar hukumar Zaria Honorable Engineer Muhammad Jamilu Ahmad Jagan, da ya ce gashi nan ya riga ya fara barbaje baje ayyuka ko ta ko ina, saboda haka al'ummar Zaria na ta faman godiya. Har ma da cewa tun ma kafin ya cika kwana 100 akan madafun iko ya fara ayyuka, ciki har da ƙawata wani asibiti a yankin Kwaba.
Dalilin da ya sa ka ga na shigo wannan program na An Ce Ka Ce, akwai abu da na gani ne wadda shugaban karamar hukumar Zaria, Injiniya Muhammad Jamilu, ya yi wadda na ga bai kamata in yi shiru ba, sai na zo na yi godiya, ko da ba yanki na ne ba, saboda da karamar hukumar Zaria ne. Akwai wata Asibiti ne a nan Dutsen Abba, ana kiran garin Kwaba. To Kwaba ba su da wani asibiti in ba wannan asibiti ba. Asibitin na kuma ta kai shekara 8 ba ta aiki, wanda kuma yankuna da yawa wanda suke amfanuwa da asibitin nan. Kaga tun daga kan Maganda, Bukoki, Rafin Yashi, Kwaban, Anguwan Malamai, hatta Wazata da take karamar hukumar Giwa suna amfanuwa da asibitin nan.
Wai me aka yi wa asibitin ne?
Gaskiya an tsaya an gyara asibitin ne. In ka ga asibitin za ka ɗauka kana Amerika ne wallahi, irin kuɗin da aka kashe ma asibitin nan. An zauna an gyara kai ƙarke shugabar ƙaramar hukuma bai dubi insecurity ba. Ana tsakiyan aikin nan ya taso ya zo garin nan ya duba irin ingancin aikin da ake. A haka nan mutanen garin suka roƙe shi, wannan asibiti da Allah suna son a yi masu fence, ya ce ba damuwa, za a yi maku fensin ɗin wannan asibiti. Ana nan tun da ba shi kaɗai ya zo da tawagan shi, akwai daraktan lafiya da ya zo da ita. Ita ma ta roƙi alfarma, ta ce ranka ya daɗe, ma'aikata na suna da nisa da Zaria, ina son a taimake ni a yi masu gini a ciki wanda ko dare yayi za su iya kwana. Shi ma ya ba da approval, ya ce za a yi.
To amma kana ganin wannan abin da ya isa a ce mutanen karamar hukumar Zaria sun yi dace da samun shugaban karamar hukuma wanda ya cancanta?
Ai babban dace ma, in ka zo sakatariya kullum mai girma ciyaman yana zama a ofis, shi kowa nashi ne, kowa ya zo. Kaga wannan abun yana koyi da irin jagoranci na mai girma Iyan Zazzau, saboda Iyan Zazzau mutumi ne mutumin kirki. Sanda suka haɗu yana goyon bayan irin abin da Iyan Zazzau yake yi, to sai an zo ana neman ina ne za a yi aiki a ƙaramar hukumar Zaria babu, saboda yanzu duk ayyukan TJ sun cika garin Zaria, ga kuma mai girma Injiniya Jamilu Jaga ya ɗaura daga kai. To kaga za a zo lokacin da ana neman ina ne ma za a yi aiki babu.
A baya ka zo ka yi korafi a wannan gida akan wasu kuɗaɗe da ka ce karamar hukumar Zaria ta riƙe mu. Shin kuma yanzu ka zo kana yabawa, baka ganin wannan aikin kila na wancan tsohuwar gwamnatin ce da ta tafi ta fara aikin, shi wannan ta zo ta ƙarasa?
Ba nashi ne ba wannan. Wannan ciyaman jajirtaccen ciyaman ne, har yanzu bai kwana 100 akan wannan kujera ba yayi wannan aikin. Ba kuma wannan aikin ne kadai yake yi a kai ba. Ƙungiyarmu na 'yan kwangila mun yi tattaki mun zo mun same shi, kuma mun zauna da shi, ya karɓe mu cikin mutunci da abin nan, mun gaya mashi korafe korafen mu, ya ce to ba da ma duk wani mai bashi ya kawo takardun shi abun nan za a duba, in aka ga tabbaci za a biya shi kuɗin shi.
Ma'ana wannan dai shine baka ƙwarin gwiwa, saboda ganin yadda aka yi wannan aikin shi yasa kake da ƙwarin gwiwa cewa kuma da kuɗaɗen ku suka makale za a fitar muku.
Gaskiya ne, shine ya bani ƙwarin gwiwar na zo in ƙara kira ga mai girma ciyaman ya ci gaba da koyi da mai gidan shi Iyan Zazzau, saboda me dukansu da shi mai girma ciyaman injiniya da Iyan Zazzau duka sun famu goyon baya ne daga mai girma gwamna Malam Uba Sani. Saboda muna mai godiya, Allah ya saka mashi da alheri, kuma muna son ya ci gaba da basu goyon baya kamar yadda yake basu 100% su ci gaba da taimaka ma al'ummar ƙaramar hukumar Zaria.
Ɗaya daga cikin al'ummar Zaria, Alhaji Ahmad Falala, kiran lokacin da ya fallo a guje na mai gaya wa duniya cewa jinjina ce ta musamman ta kawo shi ga shugaban karamar hukumar Zaria, Honorable Engineer Muhammad Jamilu Jagan, da ya ce ya jirge ayyukan Alasan Barka tun kafin tafiya ta yi nisa.
To sai dai a gefe guda ganin gamin gambizan gangamin 'ya'yan jam'iyyar APC da akan gafa da Aso Rock suna gudanar taro na kwamitin zartarwar jam'iyyar APC da ya bar baya da ƙura ne dai gamayyar jam'iyyar tare ƙasa na ta CPP ta ɓala tana tabbatar da cewa ba fa za ta lamunci irin wannan digiri-digiri da ake wurin cefanar da kayan Najeriya wa jam'iyyar APC ba. Fadar shugaban ƙasa ba wuri ne na taron wata jam'iyya ba. A daka babu dalili da za a amfani da wani sashi na fadar shugaban ƙasan a tattara taro na jam'iyyar APC, idaka ne sauran jam'iyyu ma a ba su dama su riƙa gudanar tarukansu a fadar. Da wannan ne CPP ta ce za ta ci gaba da karancewa ba za ta lamunci wannan yunkuri da ake na murguɗe siyasa ba. Amma dai abin takaici ne da shugaba Tinubu ya ja tawagan jigajigan jam'iyyar APC suka jefa da Aso Rock ɗin suka sha daɗin sasarin da 'yan Najeriya ke fama da ƙalubale na talauci, rashin tsaro, cin hanci da rashawa. Da cewa CPP dai wannan cin amanar ƙasa ce a ce shugaba Tinubu ya ba da dama a yi taron jam'iyyar APC a fadar ta Aso Rock. Sai dai shi kakakin jam'iyyar APC Felix Mokama da ya bulla yana tabbatar da dalili da a cewa shi dai shi ne ya sabbaba ba iya gudanar da taron kwamitin zartarwa jam'iyyar APC a shekarar da ta gabata ba. A cewa shi dai ba komai ba dai illa cewa jiga-jiga jam'iyyar APC cikin 'yan kwamitin zartarwar suna da ayyuka da daman gasken da ya hana guda da wannan taro sai wannan karo. Duk da Ƙalubale na lokaci da shugaba Tinubu yake da shi, amma dai ya ba da dama cewa a gudanar taron kwamitin zartarwa domin ɗaukan matsaya akan tafi da jam'iyyar. Tuma dai aka ji jam'iyyar APC tana tambayan cewa wishin tsohon gwamnan Nasiru Ahmad bayan jihar Kaduna dan kwamitin zartarwa ne na jam'iyyar APC ko kuwa kaka? Felix Morka dai kakakin jam'iyyar APC ne a tare ƙasa na balle yana tabbatar da cewa ban fasan ko Nasir El-Rufai yana cikin 'yan kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC ba. Amma dai Felix Morkan ya ce an kira shi taro, an gayyace shi, amma dai shi ne ya zaɓa a rashi cewa kar ya halarci taron. Da shi ma dai Rotimi Amaechi ba a gan shi a wurin taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC da ya gudana ba. Shi kuwa babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar Kaduna, Mahmud Lawan, da ya balle na ƙarin haske akan dambarwa da ta biyo bayan kalaman tsogonan Malam Nasir Ahmad Rufai da ya ce shi ma dai yana da ta cewa.
Sakon da zan bayar shine abin da kullum muke ne muke roƙo shine a taya mu da addu'a, a taya Sanata Injiniya Dokta Uba Sani da addu'a akan wannan jajircewa da yake. A har kullum mu duba mu gani shekara 4n shi ta farko da shekara 4n farkon shi Malam Nasirin da yake da magana yaya take daga ayyuka da kulawa da jama'a da kuma bibiya akan yadda siyasa take. Mutum ne fara siyasa tun kafin 1999, shi ne wanda suka je suka yi gwagwarmaya, ana neman shi tun lokacin da aka ce su Abacha, ana gwamnatin Abacha, suna democracy tare suka yi siyasar su da su Tinubu. A lokacin duk da aka yi waɗannan abin, ina Malam Nasiru El Rufa'i yake? Ba a san da shi ba. Yana can yana ce ya ce shi consultant ne, yana wani abin nan ɗinsu. To su kuwa sun zama injiniya ne da kanshi ya bar aikin gwamnati, ya yi aiki a Ministry of Works a nan Kaduna State, da kanshi ya bari domin ya je gwagwarmaya kowa ya sami yanci, ta da ya sami yanci, a kawo democracy. An kawo democracy, an ɗauko shi, an ɗora shi, ya ci abin da ya ci shekara 8, shine yanzu zai zo ya ce mutane kai baka iya ba, shine ya iya. Ai ba haka ake yi ba. Idan abu bai zo ba sai ka koma, sai ka zama dattijan da ka zama, ka shiga cikin wayannan zagaggun dattijan arewan da ka zaga da. Ai ya zage su, amma yanzu ya zo ya kuma yana zuwa taro. To shi wani irin abu ne wannan? Ai daga nan ma za ka gane cewa akwai rashin godiyan Allah, akwai hassada, akwai kyashi, akwai bakin ciki. To shi ba a yi mishi ba, don Allah ya yi haƙuri ya koma ya gefe, ya bar wannan balarabin gwamna wanda Allah ya anointing, ya bar shi ya shugabancin shi, ya yi haƙuri. Lokacin shi ya yi shekara 8 despite da cin mutuncin da mutane ya yi, kuma Sanata Uba Sani ya zo ya kare shi, ya kuma kare gwamnatin shi, bai taɓa yaƙan shi ba. Shi ya ƙirƙiro wa'annan bincike-bincike da ake yi, shi ya ƙirƙiro wa'annan abubuwa da ake yi. Sanata Uba Sani ba inda ya fito ya tanka a game da wannan abu. Ba na ba ya kamata ya san cewa shekarun shi ya kai na yadda zai ce shi ma ya ja bakin shi ya yi shiru. Idan ba zai yi addu'a ba, to ya koma gefe. Mu gwamnatin ba ta tsine mu mutane ba ce.
Duk da yana ganin Allah ne ya Uba Sani, shi ya Uba Sani a jihar Kaduna.
Allah ya yi Uba Sani kamar yadda ka ce, amma ai kowa wanda ya san a jam'iyyar APC yake, a Kaduna State yake, ya san cewa Uba Sani ya shigo siyasa kafin Malam Nasiru. So Uba shine ya yi Nasiru. To dan Nasiru yanzu ya sauka, ya baiwa wanda yake shine uban gidan shi. Uban gidanka ba sai lalle wanda ka girma ba, ba sai wanda ka fi shi wani abun nan ba. Uba an gan shi da arzikin shi, an gan shi da kuɗin shi, an gan shi ya fito daga gida mai kima, aka gan shi kuma ya zo ya shiga siyasa. Ba a gaya mun gwamnati tun daga 1999 sai da ya SA na shugaban kasa fa, sannan fa ya zo fa aka zo aka bayan an yi wannan, sun yi takara da su Mai Rago, sun yi takara da su wane ne waɗanda yake diyayyin shi ne, amma yanzu suna goyon bayan shi, suna tafiya saboda shi Allah ya zaba.
Babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar Kaduna, Mahmud Lawal kenan. Yake karaske game da jagorancin ma'aikatar da ma da ya katakatar ta biyo bayan kalaman tsohon gwamnan Malam Nasir Ahmad Rufai.
To sai dai kuma game da turka-turkar tankin tankar siyasar ta barke a jihar Kano, shugaban tsagin jam'iyyar NNPP da ya ce su yanzu mai kayan marmari suke ciki, Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa ne dungure masu cewa sun kori wasu gaggan jami'ar da ya ce a gaskiyar magana ya kamata a gane cewa su kansu masu cewa an koran an riga an kore su tun a baya.
Wannan matakin da Dungurawa ya ɗauka, mu a matsayina na shugaban jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan marmari, a matsayinsa nawa mun san dai Dungurawa ɗan Kwankwasiya ne da Kawu da sauran waɗanda ya alamta cewa ya kore su tintintin Sun faɗa cewa sun ban Kwankwasiya. Ita kuma NNPP mai kwando da kayan marmari, ai ita kanta ta kashe auren da ta ɗauka tsakanin ita da Kwankwasiya, wadda kwanan baya can in baka manta ba sun ba da sanarwar cewar auren nan ya mutu. Saboda haka shi Dungurawa a matsayinsa ma na waye ne izo ike cewa ya kori waɗansu jigajigan 'ya'yan jam'iyyata, 'ya'yana a cikin jam'iyyar NPP, haɗi ikirarin cewa ya kori shi a matsayin shi nawa?
A matsayinsa na shugaban NNPP.
A ina yake shugabantar? Mun gaya maka cewa tsohon shugaban jam'iyyar NNPP ne, ba za mu kauce daga wannan ba. Hashimu.
Amma me mai da shi tsoho?
Saboda ba shi ba ne yau. Yau ni ne shugaban jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan marmari. Shi kuma Hashimu wani tsagi ne yake shugabanta na Kwankwasiya mai alamar littafi da hula. Mu kuma rijistar NNPP tun 2002 aka yi mata. Sannan kotu a ranar 1 ga watan 11 na 2024 ta tabbatar da cewar ɓangaren tsagen Boniface shine ike da jam'iyyar nan, kuma ba a ɗaukaka ƙara an yi wata ƙarar da amin an yi wani hukuncin da ya danna wancan ba. Sannan na biyu suka zo aka zaɓe ni, aka bani takarda wadda ka ganta duniya ta gani. Saboda haka shin wane ne zai zo ice a yau ba ni ne shugabanta ba a jihar Kano?
Waɗannan kalamai na Sanata Mas'ud El Jibril Doguwan da ke dungure 'yan ɓangaren Kwankwasiya akan maganar NNPP kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da mai baiwa gwamnan jihar Kano shawarar harkokin siyasa Alhaji Sanusi Sirajo Kwankwaso ya bulle na shaidawa duniya cewa ai kadarin kwandon kayan marmarin da ake talla NNPP tun ya riga ya karye. Yana mai cewa ba su ma san lokacin da El Jibril Doguwan ya ce ya shiga jam'iyyar NNPP ba.
Wancan abin da Masa'udu yake faɗe, ai Masa'udu abin a jajanta masa ne. Ai mu ba mu san ma ranar da ya zo ya ce ya shiga wata jam'iyya mai kayan daɗi ba. A ina mai kayan daɗin take? Ai an gama da ita. Saboda haka yaushe ibar jam'iyyar PDP da ita neman shugabanci shekaru iwa cikar da shi, yaushe ya ce ya fita ya dawo ya ce ya shiga NNPP?
Amma magana nan ta kotu da ake ta yi shine su ma ɓangaren su Boniface fa sun ce kotu ta ba su wannan jam'iyya, kuma sun bayyana takardu, har ma shi Masa'udu nuna wasu daga cikin takardun ma da suka ɗau mataki akan jagora.
To kotu, ka taɓa jin kotu ta yi hukunci akan abin da babu? Ai ba jam'iyyar mai kayan daɗi. Mai kayan daɗi ta zama INEC ta yarda da abin da aka rubuta, ta gyara mata, ta kuma karɓa, ta ba da certificate, kuma duk abin da ake akan doka da
Yanzu waye mai jam'iyya kenan? Boniface ne ko kuma?
Jam'iyya ai ta al'umma ce. Ka taɓa jin jam'iyya ta zama ta mutum da?
Waye jagoran jam'iyya?
Jagoran jam'iyya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Yanzu ba shi Boniface shi kun yi watsi da shi kenan, kun an ci moriyar ganga.
Ai ba wani wanda yi watsi da shi. Jam'iyya ai ba ta mutum ɗaya bace, ta al'umma ce.
Sun ma ce fa Sun ma ce fa sun kori shi kansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Idan ya yarda. Yau wannan ka taɓa jin tusa ta hura wuta? Wanda ya ce ya kori Kwankwason, ai kamata yi ma a kai shi asibiti a duba shi.
Mai ba da shawara ga gwamnan jihar Kano harkokin siyasa Alhaji Sanusi Siraja Kwankwaso kenan lokacin da ke ƙoƙarin kwashe kafar 'ya'yan jam'iyyar N mai alamar kayan marmarin da ya ce an riga an murgine kayan marmarin an canza tsari. Har da cewa El Jibril Dogon da ke kirarin shine shugaba ba san ma yaushe ya shiga jam'iyyar ba.
To sai dai daga can hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC, alkalima da dai suka gi EFCC tana girgije bayanan da take tabbatar da cewa dai akwai matsala domin wasu 'yan ƙasashen ƙetare suna zuwa Najeriya da suke tattaro na matasan da suke koya musu kwarewa akan damfara da sauran laifuka da ta'amali da cin amanan al'umma a sha'anin kuɗaɗen da a cewa mai magana da yawun shugaban hukumar EFCC Dele Oyewale. Hukumar ashirya take wurin fafutukan daƙile 'yan ƙasashen ƙetaren da suke shigowa Najeriya domin wannan aiki. Kuma za mu ci gaba da kame su da tabbatar da cewa muna gurfana da su su amsa abin da suke kawo al'ummar Najeriya. A cewa shi dai mun kama 'yan ƙasashen ƙetare mutum 194, ciki hada waɗanda suke tsibirin Ireland da 'yan ƙasar Sin da Philippines da ma dai 'yan gabashin Turai da ƙasar Tunisia da sauran 'yan ƙasashen da suke ci gaba da tattara matasa domin koya musu damfara ta yanar gizo-gizo. Muna kuma nan muna fafutukan tabbatar da ganin cewa mun daƙile haka. Sai dai shi a gefe guda jagoran hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne da ya ɓulla yana tabbatar da cewa suna fafutukan tabbatar da ganin cewa sun ƙara sanya ƙwarewa da gogewa a harkar hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan.
Ga kwakwalen jami'an hukumomin zaɓe na ƙasashen Afirka ta Yamma. A cewar Farfesa Mahmud Yakubun da yake amsan jagorar hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasan ƙasashen Senegal, Guinea Bissau, Liberia da Sierra Leone. Ya ce za mu yi dukkan maiwa wurin tabbatar da ganin cewa mun yi musayan basira da fasaha da fikirar da muke amfani da ita wurin shirya zaɓe da tabbatar da zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya. Domin ku samu dama na kwakusan ilimin da kashe-kashe dai za ku yi amfani da shi a ƙasashen ku domin tabbatar da ganin cewa ana gudanar da zaɓaɓɓe karɓaɓɓe a tsakanin al'ummomin ƙasashe da kuke.
Daga dagar dargar da gargazar shugabancin majalisa a jihar Iko kuwa, bayan tuge tsohon shugaban majalisar Obasa. Kawai a wannan rana ta Alhamis ya ga ya jawo ta gayya har da jami'an tsaro da 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kayan da ya afko cikin majalisar daga shi sai wasu 'yan majalisa da aka ce ba su wuce uku ba, inda ya banka ma cikin zauren majalisar ya kuma kuga cikin ofishin shugaban majalisar har yayi shugabancin zaman majalisar na wannan rana, wanda a wurin zaman wannan rana ta Alhamis da ya shugabanta ne ma aka ji shugaban majalisar da aka tuge a baya, Honorable Mudashir Obasa, na gaya wa sauran 'yan masa cewa ya dawo, saboda haka shine shugaban majalisa, kuma da ma tuge shi da aka yi baya ba a bi ka'ida ba. Tsohon shugaban majalisa Obasa dai ya bankaɗo cikin majalisar ne a daidai lokacin da sauran 'yan masa da suka riga suka tuge shi guda 36 suka tattara suka taru a gefe gurin da cikin mamaki suka yi mamakin shigowar Obasan, da suka ce dama wannan yayi daidai da raɗaɗin da ake na janye jami'an tsaro na ita shugabar majalisa Mirandan da suka zaɓa, da kuma yadda aka ce an hankaɗa jami'an tsaron da ke kula da Obasan da aka ya shigo kawai ana kakkare shi. A saboda kai masa suka ce suna nan kai da fata, ba gudu ba ja da baya, su ba sa tare da Mudashir Obasa a matsayin shugaban masar dokokin jihar Ikon, da suka ce ai sun riga sun gama da maganar baki ɗaya. Sai dai duk da haka an ji mai magana da yawun majalisar dokokin jihar Ikon, Honorable Stephen Ogundipe, na daddale dalla dallan bayanai cewa idan jam'iyya ko shugabannin su ne a jihar ke goya Obasan da suka ce ba sa so baya, to a tara su ne kawai gaba da gaba a gaya musu cewa Obasa ake so ba wanda suke so ba, amma idan ba ka ba to su 36 nan ba sa tare da Obasa, sun riga sun cire shi kuma sun wuce gurin. Saboda haka Mojisola Merandan da suka zaɓa da hannunsu suke so ta ci gaba da dafe madafu. Wannan cece kuce da har aka kare ita ba a auna awo da ita shugabar Masar da aka zaɓa Mojisola Merandan da dama bayan janye mata jami'an tsaro aka ce ta fara ɗari-ɗari game da maganar shugabancin majalisar, duk ko da irin tarin 'yan majalisar da ke goya mata baya. Wannan rikita rikitar da ke goyawa mace baya ta yi shugabancin masa kuma na zuwa ne a da lokacin da wata macen a majalisar tarayyar Najeriya ke kokawa cewa ana azabtar da ita, saboda haka ta kusa fara fasa kwai. Yar majalisa Natasha Akpoti-Uduaghan ta jihar Kogi ta koka akan ganin wata ƙungiya daga arewacin Najeriya ta aika da wata takarda a bincike ta kuma aka ba mata kwamiti don binciken irin taratsin da ta yi a majalisar, da ta ce idan dai ta tabbatar za a yi wannan bincike to za ko ta ja daga, kuma dole a nuna kai tsaye domin za ta fasa kwai ta fasa sirrin abin da ke faruwa a majalisar. Saboda haka komai ta fanjama fanjam da ta ce a gaskiya tana maraba da binciken da za a yi. Allah ma da ya kai mu a yi wannan bincike kawai a gaban idon kowa, ta fasa kwai kowa ya san abin da ke faruwa a majalisar ƙasar baki ɗaya. Wannan ci baɗakin cikukuyar cunar juna kuma na zuwa ne a da lokacin da aka hangi gwamnatocin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi sun ƙara rabon kuɗin da ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da miliyan 700,000, wato kusan naira tiriliyan 2 kenan, bayan ƙididdige kuɗin suka ce kuɗin da suka shiga lalitar gwamnatin ƙasa sun fi haura naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu, wato tiriliyan 2. Amma bayan duk an yi cire-ciren da aka saba na kuɗin da ake amfani da su wajen kawo kuɗin da tattara su da sauran abubuwa ne, sai ga naira tiriliyan 1 da naira miliyan 700,000 da ɗuriya. Da cewar kwamitin rabon kuɗin, an riga an yi wannan kasan kuɗi an gama. Har ma darakta ya labaru na ofishin akanta na tarayyar Najeriya Bawa Makwana ga 'yan Najeriya a wannan rana ta Alhamis cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta tashi da naira miliyan 552,000 da ɗuriya, yayin da jihohi suka tashi da naira miliyan 590,000 da ɗuriya. Su kuma gwamnatocin Kano komi sun tashi da naira miliyan 434,000 da ɗuriya, yayin da aka ware kashi 13, wato naira miliyan 120,000 da ɗuriya ga jihohin da ake tattaro mai ɗinan da ake hankaɗa musu kafin a yi rabo. Sai dai duk da wannan kaso mai tsokan da ba taɓa irin shi a Najeriya a kuɗin da ake raba tsakanin gwamnatocin tarayyar Najeriya ba, an ji Bankin Duniya na tabbatar da duniya cewa zai hankaɗo wasu kuɗaɗen na bashi a Najeriya da suka kai dalar Amurka dala miliyan kusan 2,000 da kusan rabin, da babban banki ya ce sannu sannu zai rinka sako Najeriya wannan kuɗaɗe, kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ce za ta lamushe su wajen gwada wasu ayyuka da babban banki ya ce kowane aiki an tsara shi da kuma yadda Za a gudanar da shi a wannan ƙasa. To sai dai mu da yake koda za mu tsara bai wuce tsare da za mu tsamo su kuna kuka aiko ba, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa ɗan majalisa Abbas Tajuddin ya taimaka ya gyara mana turakun wutar lantarkin mu na Rafin Yashi da Kwaba. Shekaru da dama kenan muna cikin duhu, ko ya manta da mu ne? Sakon Salisu mai kokomba da kabeji Rafin Yashi Zaria. Daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce Uba Sani ya kamata ka gyara mana hanyar mu daga tashar ɗan Agoyi zuwa Madabba. Salam daga Hajiya Indo Tela da Hajiya Rahinatu da Hajiya Larai, matan Alhaji Dan Gude madakin Kwaba, suka ce wai shin gwamnatin Uba Sani ba ta yi da matan karkara ne? Siraja Hayi Gada Nasari ya ce Abdulkadir Shehu Mahuta, maganganun da kake yi ra'ayinka ne amma ba ra'ayin talakawa ba, mu dai ba mu tare da kai. An ce ka ce ku miƙa mana saƙona ga gwarzon gwamna Malam Uba Sani ya taimaka ya gyara mana hanyar mu da ta tashi daga unguwar Ganye zuwa unguwar Gama ta zarce zuwa Dokar Karji. Sakon Sa'ad Abdullahi Kaddi Kauri kenan. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su cika na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 819 ne ga dukkanin masu muzuran matse murafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsikosar kan murafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju da kan murafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Aliyu San Fambe ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro yadda mankaran tsiya hauro biya na kai komiyan kitsa kitimawara wa shugaba Zurwa da Bolan da baya na RPC da ke mulaka umbuɗerin malge hauro biyawa, musamman ritarewa hauro biyawa ba tafsai. Hauro biyawa utankala ankar musamman biya na tarewayan hauro biyawa a kwanan leƙur kawu a dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a yi utankala anka biye biɗerin hauro ka iya sa a yi kwai da ƙummiya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.